Gari ya waye.
Assalamu alaikum jama'a, sannunmu da samun albarkacin kasancewa tare da ku a wannan zaure na Gari Ya Waye. Ya gari da dama ko mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, ni da abokiyar aiki na Maryam Suleiman muna ce muku nauyi camre, an tashi lafiya.
Ni dai masu kallo, barka da safiya. Wannan yarukan da take jejjefawa ba da ni ba.
Yare uku? Eh mana. Kin tashi lafiya?
Na ji kin ce me ma kika ce?
Gari da dama ko?
Da dama.
Da dama sai ki ce da dama.
To, a'a, ni dai gari lafiya ƙalau.
Kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Wato na ji daɗi da Allah ya sa da ke na yi tozali kuma nake zaune da ke tare a nan saboda abin da nake so mu tattauna akan abin da ya shafe ki ne.
Sabida
So ina son a lokaci ɗaya na jefa miki tambayoyi kuma a lokaci ɗaya na ji nazarin ki a kai.
okay. In baki ansa?
Wato akan ku mawaƙa.
Okay.
Wani irin tasiri kuke yi a al'umma, wani irin influence kuke a al'umma? Kin san akwai mutane da dama da suke kallon mawaƙa a matsayin kaman allon kwaikwayo.
Okay.
Kin gane? To wani irin tasiri kuke yi, kuma kuna duba ne da irin abubuwan da kuke, kuna duba da abin da mutane za su kalla, ko kuma kawai kuna yi ne don garan kanku?
A'a. Gaskiya kamar yadda kika yi magana, ni to me ina duba ne akan abin da mutane za su ji. Tasirin da muke yi shine a kowane lokaci ni idan zan rubuta waƙa ina ƙoƙarin in rubuta message, kin fahimta?
Ƙwarai.
Wanda ta nan ne zan faɗi saƙona.
Yauwa.
Kin gane? Ta nan ne zan faɗi saƙona, gashi gashi gashi, ku yi kaza kar ku yi kaza.
Eh.
In soyayya ne ina son ka, ta nan duk zan faɗi so eh zan faɗi saƙonnina.
Kin san akwai waƙar da zaki ji kawai gaba ɗaya ba sama ba ƙasa gaba ɗaya, wata ma kawai kiɗa ne, wata ma kawai in kika ji ma ba abin da ya kamata a ce ma mutum yana faɗa ba ne ba, ko mutum yana ji ne.
Yayi ya faɗa ba ne ba. Misali ko ki ji mutum yayi batsa ko kuma ki ga mutum yayi zagi kenan a waƙa kike magana?
Yauwa. A cikin waƙa, kin gane?
Mm.
Kin ga ai ni ina ganin ta ɓangare na kamar bai kamata ba.
Mm. A bai kamata ba.
Musamman ku yanzu, kin ga yanzu rayuwar da ake ciki ana kallon ku ne, akwai mawaƙa matuƙa da ake kallo a matsayin allon kwaikwayo.
Tabbas. Kamar misali yanzu kin ga misali za a iya cewa kamar a ce Umar M Sharif, kin ga mawaƙi ne ba, zai iya ɗauko wani ɗan siyasan kike magana, kamar ya ce bari ya ma wannan ɗan siyasan waƙa. To kin ga in Umar ya ma wannan ɗan siyasan waƙa, to dan wa'annan mabiya bayan da suke son Umar M Sharif za su ce to bari su bi wannan ɗan siyasa ko?
Ƙwarai, za su iya bin sa, ko kuma irin ka fito ka ce kai ga ra'ayinka a kan abu kaza. Kin gane? Ina ganin kamar ya kamata ku mawaƙa, zan dinga cewa ku saboda har da ke a ciki.
Eh, ina jin ki kake wasu damu 'yan mata.
Yauwa, irin ku dinga sanin abubuwan da ya kamata ku dinga fitowa al'umma kuna faɗa, saboda akwai wanda duk idan yana kallon mawaƙi a matsayin role model ɗin shi, idan mawaƙin nan yayi nan, to ko baban shi nan yayi, shi fa nan ɗin nan zai yi.
Mata a dinga faɗa a waƙa sosai. Shi ma ɗin. Kuma musamman kamar mu ɗin mu mawaƙan da kike magana a kai, mu wanda muke a arewaci, kan mu dinga la'akari kamar da 'yan kudu.
Ƙwarai da gaske.
Saboda so tari ma akwai waƙoƙin da idan kika yi, in kika kai gidan rediyo ko kika kai gidan talabijin, sai sun tace sun ji yaya yanayin waƙan take, ba za su sa ba. To kin ga in ka yi irin wannan waƙa ka ta tashi a banza a wofi kenan, ba ta yanda za a yi waƙan ka ta yi trending mutane su santa.
To kin ga haka shine daidai. Ƙwarai da gaske.
Duk da dai kin ga akwai social media da ake ɗan ake yaɗawa eh.
Shi ne zan ce mishi akwai kafafen yauwa yaɗawa haka da sauransu, kafafen sada zumunta. Ai yanzu sai in ce ma kamar sun fi ƙarfi.
A'a, ba su fi wani ƙarfi ba, kawai dai to eh mana.
Anya, anya Tima, sai kika fa mutum fa ya sa waƙa fa kafin 'yan awanni fa kana da thousands of viewers.
Ai kusan an ta bibiya. To amma kuma kamar misali yanzu gidan talabijin aƙalla ba a ƙasar ba, yanzu maganan nan da muke, kin san iya adadin mutanen da suke kalla?
A daban. Duk da haka, duk da haka.
Da yawa, kin fahimta, ya danganta ne da abun, ya danganta da yanayin abun.
Eh, duk da haka dai, amma kin ga karkace ka a ce wai irin wanda zaka kai gidan talabijin ko rediyo ko wani abu, shi ka san za a tace shi, zaka wannan ɗin shi, yauwa, wanda kai kanka zaka ɗora.
Wanda kai za ka yi promoting a kai a karan kanka kike magana?
Ai in kika ce a je gidan rediyo ko talabijin za a tace, ko ba haka ba, wani zai dinga ganin okay, ga irin wayanda zan dinga kaiwa nan, irin wayannan kuma ai authority ɗina ne, zan iya sakawa da kaina, kin gane? To yanzu kafin ki ga fa wayan hannu fa, yanzu kullum mutum na da waya a hannun shi, mutum na da waya a hannun shi, kafin saƙon can ya je Na nan ya ji.
Mutum yana da waya a hannun shi. Da gaske kowanne kake sha mamaki, ai kowa da abin da ya fi kauri. Za ki ga kamar mu ɗin mu matasa, kina la'akari kamar da mu matasa wanda za ki ga buni buni muna riƙe da waya, amma kuma akwai iyaye wanda za ki ga ba su damu da wayan ba. Akwai wanda za ki ga da asuba sun kunna rediyo, wanda ba za su taɓa kashe rediyon nan ba sai sun gama jin program sun ga baki ɗaya wurin.
Ƙwarai da yawa.
Akwai wanda za ki gani a gidansu ma ba sa canja tasha ma, Arewa 24 kawai suke kalla.
A to ba dole ba, komai yana sanye, duk abin da yake ciki na rayuwa da sauransu komai zaka gani a nan. Kin gane, duk abin da yake faruwa a arewa da ƙetare duka zaka gani a nan, ko ba haka ba?
Tabbas.
Sannan kuma ku kanku ai abin da nake so in ce, a personal page ɗinku za ki ga wani abin da yake faɗa a waƙan ba shi yake aikata ba, duk da dai an ce wai ka yi abin da malam ya faɗa ba abin da malam yake yi ba, ko ba haka ba?
To masu kallon mu, ga shirinmu na gaba, shirin fagen wasanni tare da Muhammad Mo ya shirya tsafshi da bako.
That's astonishing. Absolutely world class.
Barkamu da shigowa fagen wasanni. A yau za mu kalli abin da ya shafi damben boxing a zango na farko. Kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, ina tare da Muzammil da kuma Sirajo na iya Kududdufa. Barkanku da shigowa.
Masu kallo, barkamu da wannan lokaci.
To masu kallo, barka.
Kududdufawa, wai akwai takaddama aka ce Muzammil da ya kamata ya ba sani ba, Muzammil kamar za a yada zango ne?
Eh, ni ban sani ba ko kan nan zai bari ko gidan ɗaurin aure za shi.
Shi ya mayar. Ai ya mayar shi ya san inda ya da zangon nasa. Kuma mu san na gaba ba ko in ya fita daga nan ina zai.
An koma wasu 'yan kamar 'yan dabaru a abin da ya shafi duniyar boxing, kamar su zakarin damben boxing a yanzu sun koma wasu 'yan dabaru, har yanzu an ki fitowa zahiri. Ana kallon Deontay Wilder, ana kallon Tyson Fury, ana kallon Joshua. Francis Ngannou kwatsam ya bar UFC ya dan shigo da'irin nan kuma yana ta abin nan.
Ya dan shigo.
Sun ƙi yadda akwai wasu kamar akwai kwarawar da ake ta nema har yanzu ta gagara samuwa. An kasa samun Joshua Deontay Wilder, an kasa samun Joshua Fury, Fury da dama Deontay su an riga an barje wancan, har yanzu sun ƙi.
Eh. Fury.
To amma kwatsam sai ga shi maganar Ngannou da Joshua ta bullo. Ana ganin kamar wannan karawa ce kawai ta neman kuɗi da yake kuma ana ganin za ta ba wa mutane sha'awa. Ban sani ba, kamar Eddie Hearn ya yi ɗan ƙoƙarin wato kankaro wata martaba ce ta shi Joshua, wanda kasancewar a baya ana ganin kamar wasu sun fara raina shi kanshi daga cikin kamar sa'o'in nasa, musamman Deontay Wilder. Akwai wani kallo da yake wa Joshua kamar wani tsokana da reni da yake nuna shi, kuma Joshua har yanzu kamar ya kasa tararsa ya
Karfin halin ba. Shi Eddie Hearn gaskiya kamar Francis Ngannou shigowarsa cikin boxing kamar ta ƙara masa wata dama da yake da ita, saboda wayancan wasannin da ake son a haɗa kusan abin da zai yi kamar ba zai yiwu ba, saboda dukkan zakarun da suke ɓangaren wasan boxing din ni sai nake gani kamar wasu kamar tsoron rashin nasara suke ji, shi yasa kamar haɗuwa hanyar ta kasa aka kasa haɗa ta. Amma yanzu kamar hutu ne gare su tun daga
Akwai tsoro.
Wa yake jin tsoron wani?
Francis kusan duk zakarin ma zakarin haka kowa yana jin tsoron kamar faɗuwa.
Yawwa, akwai tsoro in ka lura kusan yanzu shi wannan wanda ya shigo, in ka lura za ka ga kusan duk da ya girmi Joshua 37, 34. To shi kuma ga wannan ko da ɓangaren kai tsallakowa yi wannan a karo guda 30 da ya buga fa.
Da abin da ya shafi UFC za ka ga da Najeriya da Kamaru, kasancewar akwai shi su Adesanya, su Usman, su Francis sun zama kamar brothers na yan uwa ne a can, sun haɗe kansu a can saboda sun zama yan uwa na gaske, kuma ba za ma su yadda su kara ba, da wahala ka ji ko tunanin su haɗu su duk da ma da
Sun haɗe gaskiya ba kasafai suke wannan ba dambatawa da wahala in ba wani abu ba.
Kuma shi Joshua ma ana kallon kamar irin an ce nasararsa mafiya ta ta'allaka ga waɗanda suka taso suna ba shi horo.
rukunin ba ɗaya ba ne.
An nuna kamar irin suna da ƙwarewa, tunda kaga da wancan in ka haɗa da wancan kusan waɗanda masu ba shi horon nan an nuna cewa lallai sanadiyar horon da suke ba shi abin ya ɗan barbar hisa yake rikan mutane da ya tabbas.
Zai ja hankalin mutane wannan damban Najeriya ce da Kamaru.
To bari mu dawo abin da ya shafi ƙwallon ƙafa, duk da lokacin mu ya fara zuwa ƙarshe. A farkon gasar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka AFCON, shi Patrice Motsepe, shugaban ita hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, ya ambaci wani lamiri na cewa akwai yiwuwar su dakatar da gasar na ta Confederation Cup, kasancewar suna ganin gasa ce wadda kamar ba a samun, ba ta da armashi, sannan kuma ba a samun kamar waɗanda suke ɗaukan nauyinta. Ina ganin wannan kamar wani babban ƙalubale ne ga nahiyar Afirka. Bari mu ɗan kalli Kamar ita kanta gasar Nations Cup din, wani abin da muka fara gani tun daga farkonta, misali abin da ya shafi VAR, kamar alƙalan, wato kamar majigi na bayan fage, yawanci za ka ga Turawa ne da aka ɗauko hayarsu daga can waje. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da in a Turai ake wasanni, akwai abubuwan da ya kamata a ce an tuntuɓe su, to amma sai a yi wasa a gama ba a sami damar tuntuɓar su ba. Da farko, shin akwai buƙatar su tunda sun zauna tiris har aka gama wasa? Akwai wasu buƙatu da za ka ga wasu wasanni wani gurin kafin a yanke wani hukunci ya kamata a ce an duba, sai ga kwata-kwata ba a yi ba. Sannan shin horo ya kamata a kai mutane su samu gogewa, a ringa amfani da mutanenmu na cikin gida, ko kuma haya ya kamata a ci gaba da ɗauka? Zuwa yanzu kana ganin mutanen ma ya kamata a ce za su iya samun gogewar da za su yi wannan abun, ba lallai sai an ringa ɗauko haya ba? Ina ga kamar shine kuskure na farko, maimakon a ringa ɗauko su haya, kamata a ce mutanen mu sun je sun fara samun horo, ko da course za su yi shekara 1, shekara 2, a tunkari gaba nan abin.
Eh, duka kowannensu yana da fa'ida, ko ɗaukowar tunda akan iya samun irin wannan yawa, ko a dinga tsarmawa.
Ko a ringa tsarmawa.
Akwai wannan ɗin tsarin horon da ake ce masa train the trainers. Ka ɗauki waɗanda kake ganin su zo su horar, a je a gogar da su, su je su samu wannan abin. Haka manta wannan abin kusan ɗan lokaci ne dama, a shekara 2023 ya kamata a ce an yi shi, amma wani dalilai ya saka aka kawo. To saboda haka za mu ga irin wannan abubuwan, amma dai ya kamata a ce abin ya wuce ma haka. Shi Motsepe na sai yana da tunani masu kyau da yawa akan ƙwallon ƙafa ta Afirka, kuma muna fatan kan cewa lokacin da zai samu a kawo wannan sauye-sauyen, a kawo kuɗaɗe. Idan har za a ce ko irin su Confederation Cup za a daina su, to me amfanin kuma African Super League da aka zo aka jarraba shi kuma aka ba da kuɗaɗe?
Eh to haka gaskiya dai. Eh, amma ina hangen wani abu kusan daban nan da zaka ga tabbai yanzu sai dan musu uzuri da wasu abubuwa biyo bayan za a dinga ganin saɓani, dan ban taɓa ganin inda aka ɗauko wasu haya a BAR ba sai a nan.
Gwanda a ƙara inganta shi ko kuma a rago wasu abubuwan da za a saka.
Yasa ana ganin haka nace wannan kwaɓar ta yi ruwa. Ruwan da teku shine za a ga abubuwan da ba daidai ba. Yanzu kamar abin da ka faɗa, babu batun tuntuɓa, kaga ba kamar babu irin fahimta a tsakanin su kenan. Sai maganar da kai ta wancan cewa za a ɗauke waccan gasa mai daraja ta biyu a nahiyar Afirka. Kusan ina ganin shekara ta 2004 tun da MTN suka ɗauki nauyin wannan abu, suka zuba dala Amurka miliyan 12,000, miliyan 12.5, ba ƙara samun kuɗaɗe masu wannan ba, sai ita kanta ta zuba kamar irin euro zan iya sa 100 ne ko ita kanta kuma ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka tun daga na tsawon shekara 8.
Yawwa.
To yanzu wanda suka ɗauka kana ganin kusan abin yana tangal-tangal, amma idan an daina, ƙasashen da suke gabashin Afirka da yammacin Afirka su abin ya ci wannan.
Wani abin da ake kallon
Eh,
Da kuma ƙungiyoyin
Motsepe da shi,
har da
ma haka ma sosai
wani abin da ake
ƙungiyoyi
ma.
kallon Motsepe da shi, kasancewar gogaggen ɗan kasuwa ne ya sa ya je gurin.
Ɗan kasuwa.
So wani abin ban mamaki ne a yi tunanin an samu gazawa ko kuma ana so dakatar da ita gasa, duk da kamar muka koma kusan shekaru 20 kenan da fara ta zuwa yanzu a ce ana ƙoƙarin dakatar da ita saboda an kasa samun.
20. Amma
Shin ya kamata a ce an haifar da wasu hanyoyin samun kuɗaɗen ne?
Yawwa.
Farko idan kana kallon kamar misali ita kanta gasar da aka yi ake a Ivory Coast, za ka ga cewa farko an sami karanci na wani lokaci wasu filayen za ka ga kwata-kwata ba su cika ba.
Ɗan kallo ba.
Sannan za ka ga wani lokaci kamar armashin abin in ka kwatanta shi misali ko da a Kamaru ne, za ka ga yayi baya.
Haka.
So shin kamar tallatawa da wasu abubuwa, za ka ga cewa har sa hatta yadda ake nuna wasannin ana ganin sun zo da sauƙi, duk da an samu an so a sami kamar turjiya misali daga wasu manya-manyan tashoshi masu nuna wasanni. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Motsepe ya samu dama shine ana ganin akwai shi gogewa ta kasuwanci. Duk da lokaci ya riga ya riske mu, yana ganin kamar za mu ɗan kalli wasu batutuwan da suka shafi maganar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka, ina ganin kamar a mako mai zuwa.
Eh, wannan
Makududdufa, idan akwai wani ɗan tagomashi da ya kamata a bawa shi Bazan Bildeto.
Eh, akwai ta goma shi tunda ni na ga.
Na ga dai ka.
Ƙoƙari. Ni fa yanda Muhammad sai dai ya zauna a kujerar nan ai ta bayani da shi, ai ta bayani.
Kamar coach, za ki ce coach ne fa ke.
Anya wata rana ba za mu fitar da shi ba, mu je ya gwada mana mu gani, ko ba haka ba?
Ni dai ba ruwana.
Sai ki ga ma watakila ma na fi shi.
Kin fi shi me?
Za ki ga sport ɗin da yake yi da sauran su ke.
Eh, yanzu in na ce ki lissafo min sport kamar guda 10, za ki iya lissafo min su a jere a jere sport sport?
Kin ɗauka ni ta wasa ce? Me zai hana? Zan lissafo miki, amma ba a nan ba.
To ina jin ki. A
Sai in mun je bayan fage zan gaya miki.
bayan fage. To ba matsala ba dai ki sani ba ne ba.
Yauwa.
Masu kallon mu, ga shirinmu na gaba, shirin fagen nishaɗi tare da Zainab Baba Ali.
Wani fim ɗin masana'antar Nollywood ta kudancin Najeriya ya kafa sabon tarihin zama fim ɗin Najeriya na farko da ya kawo kuɗi har naira biliyan 1 a siniman cikin gida. Idan ana maganar kuɗaɗen shiga a ɓangaren shirya fina-finai, jarumai mata su ne kan gaba wajen shirya fina-finai da suka samar da kuɗaɗe, inda fim ɗin Funke Akindele mai suna A Tribe Called Judah ya samar da kuɗi sama da naira biliyan 1, wanda shine mafi yawa da fim ɗin Najeriya ya samar a tarihin fina-finai baki ɗaya a ƙasar. Fim ɗin mai taken A Tribe Called Judah ya cimma wani nasarar ne a mako 3 kacal. A bara, wani shahararren gidan jarida wato Aminiya ya rawaito cewa fim ɗinta mai suna Battle on Buka Street shine fim wanda ya fi samar da kuɗi, inda ya samar da naira miliyan 600. Haka kuma fim ɗinta mai suna Omo Ghetto The Saga ya samar da naira miliyan 600. A Tribe Called Judah ya kama hanyar dakushe fitattun fina-finan Hollywood ta fuskar yawan kuɗaɗen da suke kawowa a sinimin Najeriya, ciki har da fim ɗin zakakurin gwaraza mai suna Black Panther Wakanda Forever, wanda a baya shine ke riƙe da wannan kambun. A Tribe Called Judah ya samu bita daga masu sharhi da 'yan kallo, kuma yana samun babban matsayi a dandali daban-daban na shirya fina-finai. An gina shirin ne akan makircin wata uwar marayu da ke yin fashi a wani babban kanti tare da 'ya'yanta biyar da ke cikin matsin rayuwa. Idan muka gangaro nan gida wato masana'antar Kannywood, in za ku iya tunowa mun kawo muku labarin fim ɗin Rahama Sadau Mati a Zazzau, wanda ya zama fim na farko da ya samu shiga manhajar Netflix. Hakan na nuni da cewa matan da ke cikin masana'antar a wannan fannin su ma sun tashi haikan wajen ganin cewa an dama da su. An ɗauki shekaru ana kai kawo kafin a samu shigar fina-finan Hausa manhajar na Netflix. A ƙarshe Rahama ta doke wannan kambun. Tabbas matan da ke cikin masana'antar nishaɗi sun shirya tsaf domin a dama da su. To masu kallon mu, wace mace kuke ganin nan gaba za ta iya kai wannan matakin da Rahama da Funke suka kai? Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Funke Akindele, wato ni ina cewa matan nan fa tana nema ta zama wata wannan, saboda kin ga wannan fim ɗin nata kaf cikin fina-finai yanzu shine fa na ɗaya.
Wuta. Shine na ɗaya, ya je 1 million, 1 billion viewers ko?
A Tribe Called Judah. Dole 1 million.
1 billion ba 1 million ba fa.
Kuma abin da baki sani ba a nan shine yanda ta tsara fim ɗin, kamar yadda ta faɗa daga bakinta, ya shafi wasu ɓangare a cikin fim ɗin, ya shafi rayuwar mahaifiyarta. Kuma ko ba ma mahaifiyarta ba, akwai rayuwar mata da yawa da wannan shirin ya taɓa sosai ƙwarai da gaske, wanda ya kamata a ce irin wa'annan fina-finan, irin wa'annan shirye-shiryen muke sa ido mu gani a nan gaba domin canja rayuwar mutane da yawa.
Kamar kuma da al'ada a cikin fim ɗin ba? Tabbas.
Yanzu kiga ita ai in kika duba irin fina-finan da take, ƙwarai da gaske tana ƙoƙari.
Sosai tana ƙoƙari sosai, tunda message ɗin da take, saƙon da take turawa ai yana kaiwa.
Tana wuta, sannan kuma
Ba wai dama ka zauna ne ka ce kawai zan yi fim, baka san hawa ba, baka san sauka ba, yanda kan labari yake.
Ya, ai sosai. Sama taka.
Kin san abu na farko shine labari.
Kwarai da gaske.
Inda labari yake, tabbas.
Labari da kuma suwa zaka saka a cikin films ɗinka, kamar yadda kika ga wannan fim ɗin, ga ta ita da kanta, ga su Timini, su Uzi Usman, su Uzo, ga su nan gaba ɗayan su ga su nan kala kala.
Allah ya ƙara mana basira mai amfani, ga su Usman Uzi. Tabbas.
Kwarai da gaske, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa, Allah ya sa kuma muna sa ido mu ga ire-iren wa'annan.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Idan kuna bi da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke zuwa a tashar Hausa ta Arewa 24 tare da ni Tiwa Shaba. Kamar kuma yadda kuka sani, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi da ke Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun jarumai Mawaka, masu shiryawa, ba da umarni, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokacin mun karɓi bakoncin fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Ali Dawayya. Ali, Wala Ali.
Na. Shabu.
Muna maka barka da zuwa. Ya himma?
Wallahi alhamdulillah.
Ya hanya, ya gwagwarmaya?
Wallahi lafiya kalau.
Ka zauna fa kan kujera mai tsada.
Gaskiya dai ai gani.
Kujerar da ba mai zama a kanta sai dai tauraro.
Gaskiya dai.
Congratulations, Ali.
Na gode.
Da farko, yaya ainihin sunan yake, kuma ka bani takaitaccen tarihin rayuwa?
To, assalamu alaikum. Sunana Ali Ibrahim, amma Ali Dawayya ake ce mu. An haife ni a garin Jos, na yi karatu na a garin Jos, sannan na tsinci kaina a cikin masana'antar Kannywood, na dawo Kano da zama. Ta dalilin broda na, wata marigayi Ahmad S. Nuhu. Saboda akwai auratayya tsakanina da shi, wana ne. Saboda gidan maƙota muke, unguwar mu ɗaya.
Masha Allah. Malam Ali, kamar izuwa yanzu ka samu shekaru nawa a wannan masana'anta?
Eh to, gaskiya ni ina tunanin tun 99 nake harkar fim.
1999 Kake wannan industry ɗin.
Gaskiya.
Kafin ka shigo harkar fina-finai, ka fara yin wata sana'a ne a gefe kafin ka shigo harkar fim, ko kuma a'a, baka fara gudanar da wata sana'a ba, ko yaya?
Eh to, gaskiya karatu na yi. To bayan ina karatu, bayan na gama, sannan na tsinci kaina a matsayin mutumin da yake sana'a. Ina kasuwa, ina harkar gwanjo, ita ce sana'ar babana. Sannan daga nan kuma ina haɗa, tunda har acaɓa ma na yi gaskiya.
Eh, gaskiya ne ai. Ai ka san shi hustler. Wani aboki yana cewa "Hustler's dream never ended." Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yanzu da ka shigo masana'antar, already Ahmed S. Nuhu a matsayin jarumi yake.
Gaskiya.
Kuma an san shi. Ka shigo ne akan kai ma kana so ka zama jarumin kamar marigayi, ko kuma a'a, kai ka shigo ne da ka kalli masana'antar kaga akwai wata sana'a da ya kamata ka riƙe ba zama jarumi ba?
Eh to, gaskiya lokacin da na shigo harkar fim na zo ne da tunanin in zama jarumi, amma da na kalli ita kanta Kannywood ɗin, sai na ga in dai ka tafi mata direct to sai ka samu matsala.
Gaskiya ne.
Saboda tana da sana'o'i da yawa wanda za su iya riƙe ka ko da ba ka yi acting ba. Tunda acting character ce wanda take janyo jarumi. In aka ce wannan role ɗinka ne, to ko baka nan za a iya amma ma'aikaci ko ina za a iya da kai.
Amma ma'aikaci kowane aiki za a iya yi da shi. Gaskiya ne wannan.
To ni ba abin da na fara sai light, haske. Saboda lokacin da ina yi akwai Malam Yakubu, lokacin zamani marigayi Tijjani Ibrahim, Allah ya ji ƙanshi. To lokacin babu light kamar Malam Yakubu. Shi nake bi, ina bi, ina bi, lokacin ni kaɗai ne yaro ma a ciki. To da ina bin sa daga nan har na fara nima ana kira na. Bayan ana kira na sai na sake haɗuwa da Umar Gotif. Shi kuma ya zo daga Jos.
Marigayi shi ma.
Yawwa, ya zo daga Jos, sai ana da yake na aiki a NTA, ta dalilinsa na sake samun experience akan harkar light.
Ilimi.
Ina yi, ina yi, ina yi, to shine har suna na ya shahara. Kuma ko ina gaskiya Yawwa, da haske za ga duk fim za ka gani za a kira ni, za a kira.
Sosai kuwa. In dai haske ne za a ce Ali Dawayya. Yawa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Daga nan kuma akwai colleagues ɗina irin su Malam Ibrahim Sharukan, tunda shi na riga shi Yawwa, lokacin yana zuwa amma shi bai da abin nan dai na yi convincing ɗinsa har ya zama shi ma ya fara light.
Ibrahim Sharukan kenan? Shi ma hasken ne. Shi ma ya fara yi. Kamar shekaru nawa ka kwashe kana kawai samar da haske a cikin fina-finai kafin kuma ka zo ka rikide ka zama jarumi? Da na san jarumi ne mai ci a yanzu. Shekara nawa ka shafe kana jan akalar ba da haske a cikin fina-finai?
Gaskiya na kai kusan shekara 13 zuwa 15 ina harkar light.
Now. Kuma ba abin da light haske bai ma ba.
Gaskiya ba abin da bai min ba, domin ko na taimaki kaina, na zama mutum, sannan na taimaki iyayena, sannan na yi aure, sannan na sake gane ma waye ni.
Gaskiya ne wannan.
Dan duk lokacin da aka ce ka san kanka to ka zauna lafiya.
Eh, gaskiya ne. Ka zama mutum kuma.
Eh.
Da ka zama jarumi, wanda buri kake da shi kake so ka cimma a cikin masana'antar?
Eh to, gaskiya ina da burika da yawa. Buri na farko shine in kasance na gina wata empire wadda ni ma zan taimaki al'umma. Saboda duk lokacin da aka ce ka tsinci kanka a matsayin jarumi, to yana da kyau ka yi tunani mai kyau wanda za ka taimaki al'umma, mutane da yawa, ko da ba ka raye a yi alfahari da kai.
Gaskiya ne wannan.
To wannan shine tunani.
Yanzu bayan zamowar ka jarumi mai haskawa, ka fito a cikin fina-finai sun kai kamar guda nawa?
Eh to, gaskiya na yi fina-finai da yawa, duk da dai ni ma producer ne.
Na yi producing tunda mafi yawanci daga gidanmu an bani kuɗi ni na fara producing. Saboda ina ɗaya daga cikin mutanen da suke cikin gidan Sarki Ali Nuhu, tunda ni ma ɗan gidan ne.
Ƙwarai kuwa.
Ina ɗaya daga cikin mutumin da ya fara producing da kuɗinsa a cikin yara.
Ka yi fina-finai sun kai nawa kenan naka na kamfanin ka?
Eh to, gaskiya as producer ina da fim kamar za su kai irin 13 haka zuwa sha biyu.
Ah, masha Allah, an yi dewa. Ka dan gaya mana wasu saboda masu kallo su dan gane cewa wannan fim ɗin fa fim ɗin Ali Dawayya ne.
Gaskiya akwai wani fim Aki.
Eh, Aki.
Eh, akwai wani fim Faraga. Akwai Zafin Nema. Akwai Ajo. Akwai Kwamacala. Sannan na zo na yi fim ɗin Sai Na Ga Ali.
Eh, gaskiya ne.
Sannan fim ɗina na ƙarshe wanda ba zan manta ba shine wani fim Baƙauye.
Ba ƙauye.
Yauwa, shine last fim ɗina.
Gaskiya ne. Wannan duk kai producer To fina-finan kuma da ka fito na duniya fa, na wasu mutanen daban da ka samu role ka zo kai playing.
Eh, duk fim ɗina ne. Eh to, gaskiya ba zan manta da Hafiz Bello ba, ya min wani fim Bakace da ni da Lawal Ahmad, wanda wani yana son wata, wata tana son wani. Kuma ba zan manta da Adam A Zango ba, shi ma ya taimake ni a harkar gina min kariya. Sannan sai kuma Sarki Ali Nuhu.
Shi ma uwa uba kenan.
Yawwa, sannan kuma ga Aminu Sera, shi kuma daga ƙarshe mun yi Ya Daga Allah da shi, mun zo mun yi Daga Ni Sai Ke.
To yanzu daga cikin waɗannan fina-finan na mutanen da kai na waje ba naka ba, wanne ka fi so?
Gaskiya a yanzu Eh, ina son su, amma gaskiya ba ni da fim ɗin da nake so ba nawa ba kamar Manyan Mata.
Zaka ce duk kana son su. Manyan Mata na Abdul Ahmad kenan?
Yawwa, na Abdul Ahmad.
Mai kwashewa sabo ne ai.
Eh, sabo ne, saboda Abdul Ahmad ya taimake ni sosai, kuma ba zan taɓa mantawa da shi ba, saboda bai taɓa yin fim a kamfanin Abnur wanda babu ni ba, tun daga su Salma, su ga su nan da duk fina-finan.
To kaga wannan wata alaƙa ce ta tsakaninka da shi, kyautatawa na zamantakewa da ke shiga, shi yasa ka fi son aikin shi. Amma a cikin fina-finan da kai na waje, wanne ne aka baka role ɗin da ka taka rawa ka ji cewar wannan role ɗin na ba da ita daidai yadda ake da buƙata har cikin zuciyarka?
Eh to, gaskiya dai akwai su, domin kuwa akwai irin fina-finai kamar su wannan, kamar irin su Bakace na Hafizu Bello.
Eh, Bakace,
Ina son fim ɗin sosai, kamar fim ɗin da muka yi na Aminu Sera, Daga Ni Sai Ke, kamar Ya Daga Allah, kamar irin su ga mu nan dai.
To duka duka Dai kana son saka lokaci yanzu za mu shirin zai dora. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari kuke kallo, inda muke tattauna da fitattun jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kano, wato Ali Dawayya. Ali, mun dawo.
Godiya ne.
Bari ka san shi jarumi yakan yi tafiye-tafiye ƙasashe, wataƙila wani wuri hutu zai tafi, wani lokaci zai je wasanni ne irin na gala. Akwai ƙasashen da ka taɓa zuwa kuma ka gabatar da wasa?
Eh, gaskiya dai na taɓa zuwa Nijar, sannan kuma Saudiya, kuma gaskiya dai ibada ce ta kai ni.
Kamar dai Nijar an je wasa.
Yawwa, kamar
Yaya karɓuwar a wurin mutanen Nijar?
Eh, gaskiya dai mutanen Nijar akwai karamci, saboda ni dai mutanen Nijar yadda ma muke mu'amala da su, saboda har cinikayya muna yi da su.
Na gode.
Yawwa, zan tura musu kayayyaki, yawwa, tunda ina harkar kasuwanci insha Allah.
Na gane. To yanzu kamar misali, ka san dukkanin wata nasara, wani ci gaba, wata ɗaukaka tana tafa ne da ƙalubale. Akwai ƙalubale da za ka iya cewa ka fuskanta a cikin wannan masana'anta?
Eh, gaskiya na fuskanci ƙalubale wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ƙalubalen nan kuwa akwai wani fim ɗina mai suna Faraga.
Faraga.
Yau shi wannan Faraga ɗin, lokacin da nake yi producing ɗin shi, bayan an gama sinasine last na ƙarshe, to akwai wani scene huɗu da ya rage min na guest house. Sai na zo na samu shi yallaɓai, watan Ali Nuhu, na ce mai gashi ina so zan ƙarasa. Sai ce, "Ah, to ka yi mana a gida mana," tunda lokacin muna Court Road ne. Yau sai na ce mai ka ai na fi so in samu guest house wanda ba aiko. Sai ce to shikenan. Da aka je sai na samu abokina, sai na ce mai da Allah ina buƙatar ya nemo min gida inda zan yi shooting kamar gidansu. Sai ya je nema, to amma gidan ba a samu ba, amma bai faɗa min ba. Kawai shi ma sai ya faɗa wa abokinsa ya nemo wa abokin shi gida, ni kenan, saboda in yi fim.
Ɗori kan ɗori dai.
Yawwa, sai shi kuma wancan abokin na, akwai wani guest house na wani custom, sai ne wa mai gadin magana. Da muka shiga, kwata-kwata ko awa ɗaya ba mu yi ba muna shooting. Kawai bayan mun fito washe gari, ina can location ɗin Saima, ni nake mata light. Kawai sai na ga marigayi Ahmad S. Nuhu ya kira ni, ya ce kana ina? Sai na ce mai ai gashi ina gida, ai ina wajen aiki.
Sai ya ce wallahi matsala aka samu, fim ɗin nan da kuka zo jiya, to yanzu gashi nan mai gidan ya zo ya ce an sace mai Fijo da naira miliyan 9 ko 10 ne. A lokacin ina jin tun ina jin kamar Yawwa, har da shi a ciki.
Kamar a sasa ma da shi a cikin wannan al'amarin na taɓa jin labarin.
Har da shi a ciki. Ina tunanin yanzu kusan shekara 14 kenan zuwa 15.
Na san wannan lokacin gaskiya wannan babban ƙalubale ne.
Yawwa. To da muka zo abu ya ƙi faruwa, yawanci muka je an fara daga 'Yar Akuwa, aka je aka tsare ni. Dole suna buƙatar investigation yadda za a yi su gane ma shin an yi ko ba a yi ba. Aka zo aka kawo Jibrin Esfage, aka kawo Mansur Sadiq, aka kawo Falalu Ɗorayi, aka kawo Tijjani Asase, aka kawo shi Ado ɗin da nake faɗa, aka kawo shi Salisu, aka kawo kuma shi mai gadin. Duk gaba ɗaya ba mu riski kanmu ba.
Kwamacala.
An dai kusan shekara ɗaya ana bin wannan case ɗin. Ƙarshe dai gaskiya sanda muka yi wata ɗaya a gidan yari.
Inna lillahi wa inna ilaihi kan ne. Ai, ai, Allah ya kiyaye.
To kuma Amin, amin.
To kamar misali ƙalubale ta fannin gudanar da aiki tun daga lokacin da kake harka ta haske har ka zamo jarumi ko kuma producer, babu wani ƙalubale a part of wannan na dangane da disappointment na lokacin aiki ko na'ura ko kaza ko kaza, ba a taɓa samun irin wannan ba?
A na sassamu, amma wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba shine wanda na samu sunan Ali Dawayya. Dan ina jin lokacin ma kamar ina jin ba a yi Dawayyan ba ma gaskiya.
Kuma ka samu Dawayyan?
Kuma na samu Dawayya. Ina tunanin kamar lokacin da muna shooting ɗin Miras a Jos, fim ɗin Alhaji Aminu Alma.
Eh, Alma.
Yawwa, to lokacin da yake ba ma irin su Mi Kano ɗin nan, sai dai irin wannan lista ɗin wanda ake tuk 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 ɗin nan yake. To muna cikin shooting sai ya mutu. Sai hankali na ya tashi. Kuma gashi in aka sa mai fitila yana fasawa saboda ya fi ƙarfin light ɗin.
Eh,
Kawai fitiluna duk suka fashi, in je in dawo, in je in dawo, duk na yi gumi.
Inna lillahi.
Sai Sadiq Ahmad da shi Sarki Ali sai suka kalle ni suka ce tab, sunan wani fim ɗin iyan tama da zai yi wannan, ai kai ne Dawayya. Saboda ka je ka dawo lokacin da mu da sun marigayya Balaraba yawwa.
Eh, Dawayya kenan.
To tun daga nan idan zan wuce, saboda lokacin bani da interest akan sunan, da abin da baka so ya fi minka.
Ka kai ka je ka dawo. Eh, eh.
Idan zan wuce sai a ce Ali Dawayya, Dawayya. To shikenan sai sunan ya bi ni.
Eh, shi kenan sai Dawayya ya bi ka. To ɓangaren nasarori fa?
Eh, to gaskiya nasarori ba abin da zan ce sai fatan alkhairi. Saboda kowanne yanzu ya ganni haka ya san akwai nasara.
A gaskiya alhamdulillah.
Na yanzu mutum ya ganni ko bara nake ya ci kai wannan ta karɓe shi.
Bara ta karɓe shi ko? Gaskiya ne wannan.
Gaskiya nasara ta farko da zan fara kallo ita ce matata.
Masha Allah.
Kuma ina fatan Allah ya saka mata da alkhairi. Ta bani gudunmawa wanda na sake zama mutum.
Amin.
Saboda ta babbani shawara da ta zo ta riske ni, ta riske ni kawai a matsayin mutumin da yake fim. Bani da wani tunani sai fim. Shi na gani sai ta fara tunanin cewa to ya za a yi ta yi grooming ɗin rayuwata. Tana sai da irin su atamfofi, sai ta bani, sai ta ce in sa mata shi a status ɗina.
Allah sarki. Eh.
Sai ta ce min wannan 7,000, wannan 5,000, wannan kaza. Sai in ɗauka. Idan na sa ni kuma sai in ce idan na sa sai in ce 10,000. Saboda mutane sai a ce an siya.
Eh.
Sai mutane suka gane a'a, to ni ina sai da atamfofi ne.
Eh.
Duk wanda ya gani status ina zai ga atamfa wannan nawa, in ce kaza wannan.
Kaza.
A rana sai ga na sai da 20, na sai da 15, na sai da 10.
Ah, gaskiya ne.
Mutanen Zamfara, Sokoto, Kebbi, waye sai su turo min anko.
Eh, duka haka.
Sai ka ga yauwa sai na shiga na sa face mask ma na shiga cikin kantin Kwari.
Kamfani kawai. Eh.
In Allah da zan yi siyayya sama da 300, 500. Sai ga na samu 150,000 ta wasu abun nan.
Ta haka gaskiya ne.
Sai tunani na ya fara canja, na gane cewa kasuwanci yana da muhimmanci.
Gaskiya Allah ya saka mata da alkhairi. Gaskiya ne.
To shine sai na gane cewa kasuwa kawai sai na sauka a wannan abun nan. Idan har an kira ni fim zan yi, idan har ba a kira ni ba ina can ina kasuwa.
Kana kasuwa.
Ba tare da na ɗauki kaina na sa wa kaina soyayya fim ɗin da zan je in samu matsala ba.
Gaskiya ne. Mm, mm, mm.
Ƙila za ka yi a matsayinka na producer za ka yi fim, ƙila ba ni a ciki zan jawo shi baka kira ni ba ko wani ma haka.
Eh, gaskiya ne. Amma akwai wani aiki da kake da gaskiya ne.
Amma in akwai wani aiki to kuma za ka ga mutum ya zama abu.
Ka san duk burin jarumi kuma yana da sha'awar a ce gashi ya samu nomination na wani fim ko ya samu award ya shi ya ɗauka. An taɓa samun nomination ko kuma a ce an ɗauki ma wani award ɗin ko wata takardar karramawa daga wani gungun mutane?
Gaskiya. Eh to gaskiya dai ina da su da yawa saboda yawanci za ga best actor, best supporting actor, best film, za ga mutane an zo an karrama ni irin wannan, to ina kakkarɓa. Kuma duk suna gida saboda irin kamar ƙwarewa ta ɓangaren light, ɓangaren acting, negative role, supporting actor, villain role, to duka ina karɓa gaskiya.
Ya ake dealing da 'yan mata fans?
Eh to gaskiya mafi duk lokacin da aka ce Allah ya baka ɗaukaka, to yana da kyau a ce kai balancing ɗin zuciyarka.
Mm.
Yauwa ka gane cewa ya ma za ka yi convincing ɗin mutanen da suke kallon ka.
Mm.
Wani yana zuwa ma kawai yanzu kamar ni in aka ga na fito a ɗan daba ko na fito, wani yana zuwa ma ƙirji na zai da kaya aka yi ne to ya sai ce a to ya gari ya to zan zauna sai in zaman mai kawai irin waccan karata saboda ya ji a ransa cewa yawa ban ji a raina cewa ni wani tatsiya ba ne, zai ji daɗi har ya tafi ya gane cewa ni ina Yawa ni gaskiya A aure dai nufi ne na Ubangiji, amma dai gaskiya matata muna zaune lafiya kuma tana fahimta.
Kana da burin ƙara aure? Ko a bar magana? Allah waya Muna godiya. Sai kai sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ali Ibrahim. Ina kowa fatan alkhairi, kuma masoya da yan uwa da abokai, ina kowa fatan nasara a rayuwa. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Arewa 24.
Kuma ku ci gaba da kallon bibiyar wannan tasha na wannan shiri na Dandalin Taurari a tashar Arewa 24, domin ku Arewa 24 ta ku ce kuma tamu ce, ta kowa da kowa ce, al'ummar ƙasa na baki ɗaya.
Madalla jama'a, duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gaɗaɗas, ne Tiwa Shaba da na jagoranci shirin na gabatar da ke cewa sai mun sake saduwa cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
Masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin nan da muke shigo muku da baƙin mawaƙa mu tattauna da su, daga bisani kuma mu wuce da su kan dandalinmu na nishaɗi domin su nishaɗantar da mu da ku baki ɗaya. A yau muna tare da matashin mawaƙi Isa Bullet, mawaƙin nanaye da kuma R&B. Na faɗa daidai?
Eh, haka ne.
Ka shigo lafiya?
A alhamdulillah.
Irin wannan kwalliya haka tamu ce ta Arewa 24 ko kuma dama haka kake yi?
Eh to, kusan dama duk sanda aka ce mawaƙi, za ki ga kusan kana yin abin da aka ɗan burge al'umma ne, ka ji hankalin su ya zuwa kanka.
Ƙwarai da
So da wannan da kuma Arewa, saboda Arewa ta kasance ta musamman, shi da ni ma na yi.
A to, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ka yi kyau.
Na gode.
Kafin mu je ko ina, ya aka yi ma ka tsinci kanka a harkar waƙa? Kai ka zaɓi waƙa ko kuma ita ta zaɓe ka?
Eh to, gaskiya na tsinci kaina a matsayin mawaƙi.
Garin yaya?
Saboda akwai saƙonni da nake son isar zuwa al'umma, sai na fahimci cewa waƙar ita za ta zama mafi sauƙin hanya wajen tura wannan saƙo. Shine nake yin waƙa.
Tun yaushe, kamar zuwa yaushe ka fara waƙa? Kana ƙarami ne, kana matashi ne?
Eh to, gaskiya na fara waƙa ina matashi. Ba zan ce ina yaro ba, amma dai ina matashi mai tasowa na fara waƙa, wanda ina ji yanzu na ɗau kusan shekara 10 da ɗan wani abu haka ina waƙa.
Kana waƙa kuma ka ce kana matashi?
Eh.
Eh to, yanzu ina wannan field ɗinmu ne mu faɗa ko kana matashi ko kana yaro. Shekara 10 kana waƙa, ai kuwa ni ina ganin kana yaro dai.
To.
Ko ba haka ba, masu kallo?
To, kamar dai to haka dai haka.
Haka dai haka.
Eh, kawai kawai.
Ka zaɓi ɗaya, matashi ko yaro?
To kawai dai na baki zaɓi.
To, ni ma dai zan barka a matashin tunda naga kamar shi ka fi zaɓa.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, za ka yi waƙoƙi kamar guda nawa?
Eh to, daga fara waƙa na zuwa yanzu, ina ji na yi waƙa sun kai kusan 80 kenan.
80?
Na da waƙa ya kai 80.
A shekara 10?
A shekara 10.
Ka yi ƙoƙari. Albums nawa ka yi?
Eh, ban cire album ba.
Har yanzu?
Har yanzu, sai dai yanzu ina kan hanya.
Kana yin videos haka da sauransu?
Eh. Jefi jefi. Yanzu haka ina da bidiyo da nake so na yi na album gaba ɗaya, wanda yake an ma fara ɗauka aikin, yana kan editing, ana gab da sakin shi. Bidiyo album ne.
Cikin nanayen da R&B ɗin, wanne ka fi karkata, wanne hankalinka ya fi zuwa kai?
Eh to, nanayen.
Ka fi yin nanaye?
Na fi yin nanayen.
Me yasa?
Saboda kusan shi ne wanda mutanenmu na arewaci suka fi raja a kai.
Mun fi jin daɗin shi kenan. Ka san aka ce wai waƙoƙin soyayya ma sun fi soyayyar daɗi. Haka ne?
Haka wasu da yawa mutane suke cewa.
Bayan waƙa, kana da wata sana'ar da kake yi?
Eh, ina yin kasuwanci, sannan kuma ni ɗalibin makaranta ne har yanzu. Ina karatu a Jami'ar Ahmadu Bello University, ina final year yanzu haka.
Masha Allah. Me kake karanta?
Business education.
A a a a a tab, muna zaune da future businessman, future Dangote.
Insha Allah.
Haka ne?
Insha Allah.
Ka ce ka kusa gamawa. Idan ka kammala wannan karatu, menene mataki na gaba da kake so ka hau?
Eh to, idan na kammala, gaskiya ina so in ƙara bunƙasa harka na da nake na waƙa. Shine abin da nake da buri a kai.
Ita wannan waƙar, ta kake samun kuɗi ta hanyar waƙa?
Akwai kafafen da muka ɗora wa waƙar irin na yanar gizo-gizo, wanda ta nan muna samun bi generating kuɗi idan mutane sun yi subscribe, suna kallon abubuwan da muke yi, Yawwa, so muna samun kuɗi ta wannan hanyar.
Suna sawa.
Sannan akan kira mu a ba mu aiki ko tallallika da sauransu haka.
Kamar sai in ce yanzu kaga rayuwan gaba ɗaya ya zama technology.
Eh.
To amma ba kwa yin waƙa haka nan ka siyar da ita?
Eh.
Ko ga ka san ana saka waƙoƙi irin a fim haka na Kannywood da sauransu, ba ka siyarwa irin ka saka a saka a nan?
Eh.
Ko kuma dai kana da burin yin haka a gaba?
Eh, a yanzu haka ina yin wannan, ba kuma waƙar da na yi na baya ne suke ɗauka ba. A'a, zuwa ake a ba da kamar soundtrack ko kuma a ga wani fim za mu saka, muna so kai mana waƙa akai. Yanzu haka ina kan wannan ƙadamin, ina ɗan yi.
A kan shi. Na yin waƙa. Kana da sha'awar yin fim nan gaba?
Eh, ina yi. Eh, ina ma ciki.
Kana yi?
Ina ɗan yin acting.
Ok, kana acting.
Eh.
Baka producing ko directing anything?
Sai na gama makaranta sai in ci gaba da.
Yanzu dai makaranta kenan dai ta riƙe komai.
Ai gaskiya.
Ta riƙe ka.
Akwai abubuwan da take daƙilewa.
A to makaranta ki fasa ke mu. Ka kusa aiko?
Insha Allah.
Ka kusa gamawa.
Watanni kaɗan ya rage.
Mawaƙa suna fuskantar ƙalubale da dama a harkar waƙa.
Ah.
Wasu irin ƙalubale mawaƙa suke fuskanta kuma ta ya za a shawo kansu?
Yawancin gaskiya ƙalubalen da mawaƙa suka fi fuskanta ni a ganina daga mutanenmu ne. Misali, mutanen da muke rayuwa da su ba sa supporting ɗinmu, ina nufin I mean, suna discourage ɗinmu gaskiya.
Society kenan, mutane.
Eh. Eh, ina nufin haka. So inda a ce mutane za su ringa yabawa abin da muke kuma suna ƙoƙari su ba mu gudunmawa daidai iyawansu, ina ga da tuni mun wuce inda muke.
Amma me kake tunanin ya kamata a yi a canja ra'ayin mutane? Kana ganin su mutane suna kyamatar abin da kuke yi ne, ko kuma suna ganin kamar ba a ɗauke shi sana'a ba ne ba, ko me dalilin haka?
Eh to, wani lokacin ana cewa naka shi yake ba da kai gaskiya.
Gaskiya.
Muna da matsala mu kanmu cikin mawaƙan namu. Ya kamata a ce mu ringa ƙoƙari muna yin abin da ya kamata ta yanda dai mutanen za su karɓa, sai dai ya kasance cewa kawai san ransu ne yasa suka ƙi karɓa.
Suka ƙi.
Amma za ki ga a waƙar ma mu kanmu da muke yi da sauran irin abin da yake na acting da sauransu, muna yin abubuwan da mutane sun ce ba sa so ma, to suna da hujja da cewa ba sa so ɗin.
Ba sa so.
Eh, saboda ba daidai mukan yi ba.
Ya kamata a ce kenan Yawwa, in na fahimta ku kanku ku gyara, sannan kuma mu ma mutane mu karɓi.
Ya kamata mu gyara mu kanmu. Sai ku karɓa ba ku ƙara mana ƙwarin gwiwa a kai.
Kwarai da gaske, kar ka damu, insha Allah za a je inda ake so.
Eh. To Allah ya sa.
Idan ka samu damar yin waƙa da ɗaya daga cikin manyan mawaƙanmu na Arewa, wa za ka zaɓa?
Eh to, Naziru Sarkin Waƙa.
Naziru Sarkin Waƙa. Me yasa?
Mm. Eh, saboda akwai abubuwa da dama da nake kalla a inda yake gudanar da waƙan shi. Ina ɗaukan abubuwa da dama tare da shi.
In na fahimta dai zan ce shine allon kwaikwayonka.
Mm, haka ne.
Bayan shi ba wani?
To bayan shi.
Ko kuma dai ka tsaya a shi ɗin dai kaɗai?
Shi ne.
Kar ka mishi kishiya ya ƙi yin waƙa da kai. Zan baka zaɓi.
Na.
Ka daina social media gaba ɗaya har abada, ko kuma ka dinga cin abinci guda ɗaya daga nan har ƙarshen rayuwanka.
Eh, eh. Dinga cin abincin dai zai fi sauƙi.
Anya kuwa?
Eh, akan daina social media ɗin gaskiya ba zan iya ba.
Ka tabbata? Akan ka daina social media saboda kana samun kuɗi a social media ɗin, ko kuma saboda kana samun nishaɗi?
Eh, ba zan iya ba. Ina ƙaruwa da mutane kuma su ma suna ƙaruwa da ni ta wannan fannin. Eh.
So ka gwammaci ka ci abinci fa guda ɗaya.
Eh.
To zaɓi abincin da kanka.
I know. Shinkafa da wake.
Shinkafa da wake?
Yes.
Za ka ta ci daga nan ƙarshe?
Eh, yayi, it's okay.
You sure?
Yeah.
Ka tabbata?
Insha Allah.
To bari na ɗan yi, ina son na ɗan juya maka tunani.
Eh.
Umar M. Sharif, Ali Jita, Hamisu Breaker.
Eh. Eh. Eh.
Zaɓi guda ɗaya.
To zan ce Ali Jita ɗin tunda mun fi kusa, don kwanan nan ma mun saki waƙa tare.
Kusanci ne yasa ka zaɓe shi?
Har da iyawa ma. Ya iya.
Ya iya shi ka zaɓa? Shi ne dalilin ka?
Eh.
Ko kuma kana jin daɗin waƙoƙin shi?
Ai kowa ma kusan yana jin daɗin waƙar Ali Jita.
Kana jin daɗin waƙoƙinsu. Idan ka samu damar canja abu guda ɗaya a duniyar nan, me za ka canja?
Eh. Kai. To ai
Na Na sarƙaƙe ka ne?
Eh, to a wani fanni kenan? Ai abu a duniya kika ce.
To bari ƙyale ka.
Duniya da faɗi.
Mu je mu huta, in yanzu za dai ka gaya mun dai.
Ok, to madam.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar mu da Isa Bullet. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, kar ku je ko'ina. Da zarar mun dawo zai nishaɗantar da mu da waƙoƙin da yake tafa da su. Ta masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan ba ku je ko ina ba. Isa Bullet ya shirya tsaf, kuma na san a shirye kuke. To dai a kujeran tattaunawa na maka 1-0. Ina fatan zaka ci wasan a nan.
Insha Allah.
In ba haka ba kuma, to masu kallo, ina gani zan fara hawa stage ɗin nan ina waƙa. Ko in zo in taya ka ne?
Eh to, lafiya lau ne.
A'a, tun da ka ɗan yi jim ɗin nan ba so kake yi ba, ko ba haka ba? Wace waƙa za a fara gabatar mana?
Eh, akwai waƙar mahaifiya.
Mahaifiya. To uwa, muna gaida ke, muna gaida duk wata uwa a duniya, muna muku sannu da ƙoƙari. Bismillah.
Ok to, na gode.
Eh, ku yi.
Wace ce ne mai kare ni in an ce ga laifi na ta ce a? Wace ce ne take kula ni ba ta bari na sakan komiti da koka? Mahaifiya, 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 kin zama sarauniya ta. Mahaifiya, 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 kin zama sarauniya ta. Mahaifiya, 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 kin zama sarauniya ta. Mama, mahaifiya, mahaifiya, mahaifiyata. A cikin dubun dubatar mutane ba wanda ya fi ki so a gona. Ke ce mai share mini kuka, mai dora mini ruwan wanka, mahaifiya ina ji da ke.
Master Remark.
Kaki zaune ina ta bege, fata nake ki sanya mini albarka. Mahaifiya, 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 kin zama sarauniya ta. Sai ke, sai ke, mama, mama, mommy na, mommy na, hajiya, hajiya.
Master Remark.
Mama, mahaifiya, mahaifiya, mahaifiyata. Burina ki gani kina.
Nice one, Isa Bullet. Come to think of it, ai ni ban ma tambaye ka ba. Shi wannan Bullet din ma wai a ina ya samo asali ne?
Eh to.
Ko harba waƙoƙin soyayya kake yi ne aka sa maka Bullet?
To kawai dai kawai.
A ni fa ba na son irin haka. Kawai gaba da full answer, ya zaka ce mun kawai dai kawai?
Eh to, sometimes tun daga makaranta abin ya samo asali. In aka sa kamar ai abu haka, za a ga irin bai zama abin wala a gona.
Kai naka.
Nakan yi shi da sauri so that sai aka samu suna aka.
Pa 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 pa. Sai a
Eh.
Gaskiya na ji daɗin wannan waƙa ta mahaifiya da kai ƙwarai da gaske. Ya kamata a ce ana jinjina musu.
Thank you. Eh, ƙwarai.
Saura iyaye maza, kar su ce ana bambanta su.
Tana nan tafe insha Allah.
Ko ba haka ba? To wace waƙa ke tafa yanzu?
Yanzu akwai Tarkon Ƙauna.
Tarkon Ƙauna. Sunan wani series. Amma dai kafin ka fara, bari na nannaɗe tabarmar shirin, in ya so kai sai ka ƙara samun shi da waƙar ka. Masu kallo, da fatan kun nishaɗantu da waƙar mahaifiya. A daidai nan zamu da sa'aya.
Za mu nannaɗe tabarmar shirin da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin shi baƙon nawa, abokanan aiki na na gaban fage da bayan fage, muke ce musu cewa a yi Juma'a lafiya, barka da Juma'a. Isa Bullet, bismillah.
Na ganta ina so, abokina ma na so, to in kyala abota ne ko ita ɗin zan ƙyale. Ta leko ta koma, ta leko ta koma, ta leko ta koma. Tarkon ƙauna na shiga na kasa fita, tunda wacce nake so abokina na ƙaunar ta. Tarkon ƙauna na shiga na kasa fita, tunda wacce nake so abokina na ƙaunar ta. Abokina na santa, ni ma ina santa. Cakwakiya ta haɗu ni da shi ciki wasa ya ƙyale ta. Mafarki da burina duk sun tafi ne a kayinta. Ko za ni kai ƙasa bani zagon ƙasa cire batun wasa. So za na fallasa gare ta in tesa ko zan ciyo gasa. Wata rana ina zaune cikin studio gun aiki. Aboki ya min waya ya ce zai zo min da yar aiki, wacce za ta dinga taya ni na yi waƙa, muryar ta kwai zaki. Bayan su zo ne na gwada yarinyar na ga za ta yi. Ta ci suke renin na yi mata sanin ƙwarai za ta yi. Ba mu daɗe da fara alaƙa ba santa ya kama ni. Na kasa furtawa don gudun kar da ta raina ni. Na sami abokina don jin shawarar da zai bani. Ashe shi ƙawa zucin santa yana ran shi ko yaushe. Har ya bayyana mata soyayyar shi tuntuni ma shi. Har ya bayyana mata soyayyar shi tuntuni ma shi. A garin Jos take zaune hutu ta zo a Kano yawa. Sa'in ta ya cika ta tattara ta yi komawa. Ta tafi ta barni da santa na kasa gogewa. Kaina ya kulle ko bani shawara wai shin ya zan yi ne? In ƙyale abota ne ko kodiya ta Jos zan ƙyale. Iye, in ƙyale abota ne ko kodiya ta Jos zan ƙyale.
Ba burin ƙara aure. Kana da gaskiya.
Yes sir. Dandalin nishaɗi, fagen nishaɗi. Ready sir.
To ke ma zan fara ɗora ki a irin wa'annan mu ga ya ƙwarin ki yake a gurin.
Ki Wannan a role ɗina ya fi Na fi kyau.
A ya haka?
To masu kallon mu, a nan zan baku tare da abokiyar aiki na Maryam Suleiman, inda ta shirya tsaf ita da bakonta a zauren mu na fagen nishaɗi. Ni kuma a nan nake ce muku sai gobe da yardar Allah sai mun sake kasancewa tare da ku. Za ku iya sauke manhajar Arewa 24 on demand a wayoyin hannunku domin kallon ƙayatattun shirinmu na Gari Ya Waye. Na gode.